Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Yasa duk jarumtar jarumi dole ji tsoronsu. Sallallahu alaihi wa sallama. Tarahum iza ma ji'tahum mutahallilan ka annaka tudihi allazi anta sa'ilu. Tarahum ka anna al-mauta fihim hayatuhum wa aqaduhum khairul wara bi tabassumi.
محمد كنز الله أعلى وأرفع، محمد نور الله أعلى وأرفع.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وآدمهم خير الورى بتبسم. تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وأقدمهم خير الورى بتبسم. إذا ما وديس قد حمي ليس قائما مقام كشفر في الجيوش الأرمرم. تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وآتهم خير الورى بالتبسم. ففرق أجناد الكتائب فيهم يذوب لأضياف لهم كل مقدم. ففرق أجناد الكتائب فيهم يذوب لأضياف لهم كل معظم. تراهم كأن الموت فيهم حياتهم وأقدمهم خير الورى بتبسم. إذا ما وديس قد حمي ليس قائما أقام كشفر في الجيوش الأرمرم.
Sallallahu alaihi wasallam.
مقام كشفر في الجيوش الأرمرم.
Sallallahu alaihi wasallam.
لا إله إلا الله محمد كنز الله.
Ci gaba.
فألجوا خلق الله إله محمد.
Sallallahu alaihi
وأزكاهم نفسا لدى كل مغنم. وأزكاهم نفسا لدى كل مغنم. فأقلل بدنيا الناس عند نبينا. فأقلل بدنيا الناس عند نبينا. فسيان وقت الوجد أو وقت ما دمي. فيودي ولا يبقي
وغير منكس ترى كرا يدي بوجه مقسم.
أتيتك يا
خير البرية منالا جسيما من جواد مقسم. Sallallahu alaihi wasallam.
أتيتك يا خير البرية أبتغي منالا جسيما من جواد مقسم. وتعلم حاجات الأبيد جميعها.
الله.
وتعلم حاجات الأبيد جميعها.
أراني استلمت الكل من غير مسلم.
عليه صلاة
الله ثم عاشق وما لها جات من المكرم.
وآل وأصحاب كرام أماجد نجوم الهدى في كل بدء ومختم. وآل وأصحاب كرام أجلة نجوم الهدى في كل بدء ومختم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haqqa qadrihim gidari lazim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihinsa ba a taɓa rawaitowa ya gudu daga wurin yaƙi ko so ɗaya ba. Ba a taɓa ba. Bai taɓa yin taku guda dan ya juya baya ba. Bai taɓa yi ba. Taku ɗaya. Ka san ko idan gumurzu ya gumurzu, ko dan ka ɗan matsa ka shirya za to annabi bai taɓa matsa dan gaba kawai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana cewa kunna iza marra alba'su wa hamiyal wadisu ittaqaina bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fama yakunu ahadun minna aqrabu ila al-aduwi minhu. Mu ake cewa jarumai, amma idan ƙurar yaƙi ta yi ja, tanderin yaƙi ya ɗau zafi, da annabi muke yin garkuwa. Ya ce mu ake cewa jarumai, amma idan ƙurar yaƙi ta yi ja, ta murtike, tanderin yaƙi ya ɗau zafi, to da annabi muke yin garkuwa. Shi muke sawa a gaba, muna duba mu ga, muna hango kafin, saboda in ƙura ta turnike to baka ganin gabanka, turnike ba a ganin kowa, to sai mu dawo bayan annabi, muna shine garkuwanmu, shi ko yana dannawa. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba wanda zaka ga yana gaba gaba, yana kusa da makiya kamar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sayyidina Anas yana faɗi yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ahsanan nas wa ashja'an nas wa asmahan nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyawun halittar mutane, kuma shine mafi jarumtakarsu, kuma shine mafi kyautarsu. Ya fi kowa kyau, ya fi kowa ƙarfi da jarumta, sannan ya fi kowa kyauta da baiwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Minan nasi askha, bal minan nasi ashjau. Ranan yaƙin Hunain mutane sun gudu, babu wanda ya tsaya a fagen daga sai annabi da sahabbansa mutum shida. Wani kauli an ce mutum 11 ne, aka kashe biyar, wata riwaya aka kashe shida, sai biyar suka tsaya tare da annabi. Kowa ya gudu, amma manzo Allah yana ƙara dannawa, yana ƙara dannawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A nan ne Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minina. Inda duk gaba ɗaya za su gudu ma, kai ban yadda ka gudu ba, ka ci gaba da yaƙin, ni zan taya ka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana masa umarni duk inda za je yaƙi shi kaɗai Allah ya gayyata, duk wanda kaga ya bi shi ya raka shi. Amma mutane su je ko kar su je, shi kaɗai zai je da takobinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba sai wani ya bi shi ba. Zaka ji Allah yana gaya masa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Kaga shi kaɗai aka ce ya kai wannan babban annabi, ka yaƙi kafirai, ka yaƙi munafukai, amma yaƙin da bambanci. Waɗannan za ka yaƙe su da takubba, waɗannan za ka yaƙe su da mudarati. Mudarati. Shi munafiki ba a yaƙa shi. Idan akwai munafiki a gidanku, ko munafiki a zawiyarku, ko munafiki a masallacinku, ko munafiki a makarantarku, kar ku kore shi. In ya tafi sai ya ɓata zawiyan duka, ko kuma zai ɓata makarantar, zai je kuma ya muku ƙazafi da sharri. Su kuma maƙiyanku dama labari suke ne, shi kuma in ya faɗa za ci ai ya san su, ai ka san maƙiya haka, ai ya san su, saboda haka wai tunda ya san ku da abin da ya faɗa gaskiya ne. So mudarati za a dinga mai, a dinga ɗan janyo shi, a dinga ɗan hikima da a nuna ba a san munafincin da yake yi ba, amma ana nuna an sani shi kenan, sai ya gudu kuma sai ya je ya haɗu da waɗanda yake kaiwa abubuwan, sai su ƙara ƙarfi, sai ya kai musu asiran da ya sani, sai suka yi da ƙarya da sauransu duk ya haɗa a ciki. To shi yasa Ba a yaƙan munafiki. Sayyidina Ali yayi Annabi ya yaƙi munafikai, Annabi ya ce a Aliyu, sai a zage mu, sai a ce mun gama yaƙar kafirai, yanzu kuma na gama ina yaƙar masoyana. Munafikan nan duk duniya suna ɗauka tare ake, mu kadai ne muka san ba tare muke da su. Ka bar su, Allah zai maganin su. Allah ya raba mu da su, Allah ya magance mana matsalar su. To ka gani, minan nasi ashabal minan nasi ashja'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mai da kirjinsa garkuwa wurin harbin kibiyoyi da wurin sara da takobi. Ana harbo kibiya yana dannawa da ƙirji, ana kawo sara Annabi yana tura ƙirjin shi yana dannawa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wai sahabbai suka ce abun mamaki, kuma ana yaƙin yana murmushi. Ba haka shi ya faɗa ba yanzu? Wa aqaddumuhum khairul wara bi tabassumi. In ba Annabi ya taɓa yin murmushi a wurin yaƙi? A wurin yaƙi ba kai ka san wannan yana da yaƙini. Ana yaƙi kana murmushi? To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yaƙi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi. Tarahu basimul muhayya dalqul waji sakinun nafs. Zaka gan shi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana murmushi, fuskarsa tana haske, yana murmushi, yana sakin fuska, kuma zuciyarsa a natse, ba wani tunanin wai za wani abu zai faru, babu. Ya yadda da Allah, ya amince da shi. Lokacin da mushrikai suka lulluɓa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam a yaƙin Uhud kenan, a yaƙin Hunain, suka lulluɓe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai Annabi sallallahu alaihi sallama yana dannawa cikin su, yana anan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba ne, ni ne ɗan Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Saboda kowa ya gudu sai mutum biyar. Saboda haka kafirai za su yi kamar sun same shi ko sun kama shi, amma a lokacin ke ƙara gaya anan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ba a taɓa ganin wani mutum mafi tsanani a wurin yaƙi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa gani ba. Sahabbai suna cewa ba a taɓa samun mutum mafi sauƙi a gida kamar Annabi ba, amma ba a taɓa samun mafi tsanani a fagen daga kamar shi ba. Kaga saɓanin mu, sai mutum ya fito waje, sojoji su sa shi tsallan kwaɗo, a sa shi birgima a kwata, kaji ko yana kuka, yana ba da haƙuri, amma idan ya dawo gida ka ga shakunu Allah ba da kai kace ya dawo daga yaƙin Biyafara. A waje sojoji sun ladabtar da shi, amma ya shigo wurin mata kuma yana shan kunu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a gida ne yake da walwala da murmushi da sakewa. In aka zo fagen daga, to duk jarumi in yi arba da shi sai ya san lallai ya haɗu da jarumin jarumai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine har zaka ji shehu yana faɗa, wa yawma hunainin farraqal jaysha wahdahu ana nabi qala al mustafa wa huwa mughdibu. Akwai shi ko?
ويوم حنين فرق الجيش وحده أنا النبي قال المصطفى وهو مكذب، فآلى أبا سفيان 100 ناقة وصفوان حتى صار ممن تقربوا، ومالك والعباس أقراء منهم، وعلقمة النيل أداء فقربوا، فكل له مال لحرب وإنما يغيرني من عزه ذا المحبب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة وتسليم بها تقربوا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها نفس الأبيد مهذب.
Allahu akbar. Nafsul ubaid muhazzabu. Bal minan nasi ashja'u. Shi wace kai bar maganan kyauta da baiwa da abin nan, ya fi dukkan mutane sadaukantaka. Ai aqwahum qalban wa ajra'uhum fi halil bas. Manzo Allah ya fi dukkan halittar Allah ƙarfin zuciya da ƙarfin gadon baya da tsanani a fagen daga. Sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida wurin mata murmushi, in suna yanka nama ma ya kama ya taya su, ya zauna yana taya su abubuwan gida. Amma in ya fito waje, haba malam, duk wani jarumi sai ya ɗaga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Mu kuma a gida sojoji, a waje mata. Ai mana Allah ka ga mutum a waje ya ladabtu, ya natsu, amma da ya shigo gida ga yana zara ido, ya kwalla da bokiti, ya buga wancan, ya buga kowa, duk dai waye nuna matar fashi fa soja ne. Allah ya kyauta. To.
ويخدم للأهلين.
Shehu ya ce to kun dai ji, na gaya muku irin haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na gaya muku adalcinsa, sannan na gaya muku irin baiwa da kyautarsa, na gaya muku irin jarumtakarsa. To ku natsu ku saurare ni, yanzu kuma zan gaya muku irin ladabinsa, irin ƙanƙan da kansa, tawadu'insa. Saboda tsananin tawadu'i ma waya khadumu lil ahlina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hidimtawa iyalan gidansa. Har sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa an tambaye ta aka cewa sai da Aisha, ma kana yasna'u rasulullahi fi ahlihi, ma kana rasulullahi yasna'u fi baitihi. A wata riwaya fi ahlihi, ma kana yasna'u rasulullahi fi ahlihi. Wai sai da gaya mana me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa a cikin iyalansa. Sai ta ce kana fi mihinati ahlihi ko kuma mahanata ahlihi, mihinati ko mahanati ahlihi, ya kasance a cikin hidimar iyalansa, shine waya khaddimu lil ahlina. Riwaya sai da Aisha ce kana fi mihinati ahlihi, ya kasance a cikin hidimar iyalan gidansa. Ta ce yaksifun na'ala wayar ka'us sauba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗinke takalmi, yana face riga. Idan takalminsa ya tsinke yana ɗinke shi, idan rigarsa ta kece yana face ta. Kuma idan muna hidimar gida yana taya mu. To kaji ustazu, yanzu ka zauna ka taya matarka girki, in ka fito waje ba ka shiga uku ba, ka jana ya zama mijin hajiya. Kuma kaji sunna kenan. Allah sunna kenan. Wanda yake so ya yi sunna sosai to yana da kyau ya riƙa zama iyalansa suna aiki yana taya su, ya yanka musu kabewa, ya yanka musu alayyaho, ya kama nama ana yankawa, amma fa yayi hattara in ba koyi shigo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Labari zai canza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwansa, waya khadumu lil ahlina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hidima ga iyalan gidansa, yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana taya su hidimar gida, duk aikace aikacen su yana yi, wato yana ba su wani abu na lokacin shi, shine waya khadimu lil ahlina. Manzo Allah ya kasa lokutansa kaso huɗu ne. Akwai lokaci na farko ya ba Allah, lokaci na biyu ya ba lokaci na farko ya ba Allah ta masu zuwa su fahimci addini, ya ba su wannan. Lokaci na uku kuma ya ba iyalansa. Lokaci na huɗu shine nashi. Lokaci na huɗu shine nashi. Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam ya tambayi babansa al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wai baba, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da ku a waje, idan ya shiga gida ya yake a gida? Shi yasa a baya nake gaya muku cewa maulidi wajibi ne ga mumini, saboda a nan ne zai samu. Yanzu kaga jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san shi, sun zauna da shi, kuma sun riga sun samu duk abin da tun a duniya ce su ne shugabannin samarin yan aljanna. Amma dukkan su biyun kaga al-Imam al-Hasan ya je wurin Kawunsa Hindu ibn Abi Hala ya ce, dan Allah ba ni labarin sufofin kakana, ya yake? Ya ce masa kana fakhman mufakhaman ya tala'ala'u wajuhu tala'alu al-qamari lailatal badri adwala min al-marbu'i wa aksar min al-mushazzab kaza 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 kaza, har zuwa ya suqu ashabahu wa yabda'u mallaki bis salami. Ya ɓoye kayan shi yana ta ruwa. Sai wata rana kawai suna fira da ɗan uwan shi al-Imam Hussein, sai ya ce, a kai ma na ga kamar ka samu wani abu na manzo Allah ko? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce karanta min in je karanto. Sai ya ce a ni na wuce nan, ni na wuce nan. Sai ya ce ya aka ka wuce wurin? Sai ya ce ai ni bayan na ji wannan na tafi wurin babanmu na nemi labarinsa kuma a cikin gida. Ka nemi labari? To me ya ce maka? Sai ce babanmu ya gaya min kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza awa ila manzilihi jazza'a dukulahu salasata ajza'in, juz'an lillah wa juz'an li ahlihi wa juz'an li nafsihi, summa jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas, fayaruddu bil khassati ala al ammati wala yaddakhiru anhum shay'a. Yace aini na nemi labari, ya gaya min yadda annabi ke in ya shiga gida, wato in ya koma gida yana kasa lokutansa ne gida uku: kaso ɗaya ya ba Allah, kaso ɗaya ya ba iyalansa, kaso ɗaya nashi ne. A cikin nashin sai ya kasa biyu, ya riƙe rabi ya ba wa manyan sahabbansa keɓantattu rabi, irin su Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Sannan baya ɓoye musu wani abu, ko romo aka yi ranan ko wani abu aka yi zai fito da shi, ce bismillah, su ci abinci. Bayan ya ba su abincin jiki kuma ya ba su na ruhi, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya umurci duk wani mai hankali, duk wani mai hankali shi ma ya kasa lokutansa huɗu, yadda annabi ke kasa lokutan nan nashi guda uku, na ƙarshe ya kasa biyu. To mu ma duk mai hankali a cikinmu manzo Allah ya masa umarni da wannan. In ka duba can Kashful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, Shehu radiyallahu anhu ya kawo hadisin. Abin da ya ce wa alal aqili an yakuna arifan bi zamanihi mumsikan li lisanihi muqbilan ala shanihi, wa alal aqili an yakuna lahu arba'u sa'atin, sa'atun yuhasibu fiha nafsahu, wa sa'atun yunaji fiha rabbahu, wa sa'atun yufdi fiha ila ikwanihi allazina yubassirunahu bi uyubihi wa yadullunahu ala rabbih, wa sa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa baina shawatiha al-mubaha. Abin da ya ce kenan, wajibi ga mai hankali ya zama yana da lokuta guda huɗu. Lokaci na farko, lokacin da zai wa kansa hisabi. Mutum ya zauna ya kulle ɗaki, ya shiru, ya ɗauko madubi ma in yana da shi ya aje a gaban sai ce to fa gani yanzu ni ne Tanko, ni ne Tanimu, ni ne Mudi, yanzu ni ne Korau, ko kuma yanzu ni ne Barau. To ni a matsayina na musulmi yaya batun ibada? Ina yin sallar asubahi kuwa akan lokaci a jam'i? Ina yin azahar akan lokaci a jam'i? Ina yin la'asar? Ina yin magariba? Ina yin isha'i? Ina kula da dokokin Ubangiji? Ina girmama iyayena? Ina san annabi? Ina yi masa salati? Duk sai abu wannan. In ka duba ɗa'a kaga ya cika, sai kai godiya, sai ka dawo ka ce to kuma abubuwan da Allah ya hana na bari kuwa? Sai ka fara dubawa. Akwai wurin da in ka zo sai ka zub da hawayenka da kanka, ce inna lillahi wa yanzu ni ne na yi wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akai kaza na yi kaza na yi kaza. To sai kaga mutum ya fara jin tsoron Allah, ya fara taka tsantsan. To sannan kuma yana da kyau sai mutum ya duba ya ga suwaye abokan shi. Abokansa nawa ne? Abokansa 10 ne. Eh, to shikenan, wane a wace hanya muka haɗu da shi? A gidan giya ko gidan mata ko gidan caca ko filin ƙwallo ko a majalisa? A wane a ina muka fara haɗuwa? A masallaci. Wane a zawiya muka, wane a wurin maulidi muka haɗu da shi, wane kuma na je ziyarar Shehu wane ne muka haɗu. Waɗanda kake gani wanda kuka haɗu da su a Allah sai ka ware su, waɗanda kuka haɗu da su a shirme su kuma sai ka ware su. Dama ka rubuta a takarda, sai kai kansilin nasu, kai kaɗai a ɗaki. Wannan da wannan da wannan, inda ina tare da su ba zan daina shan giya ba, Wannan da wannan da wannan ina tare da su ba zan daina neman mata ba. Wannan da wannan da wannan in ina tare da su ba zan daina zagin bayin Allah waɗanda Allah ya yarda da su ba. Saboda waɗannan aikin su kenan, su suke koya mu. Sai kai kansilin nasu. Waɗannan kuwa in Allah ya yarda ina roƙon Allah, ina tawassuli da Annabi, Allah ya ƙara min san su, domin waɗannan mutanen haɗuwata da su ya taimake ni. Kaga kawo kanka hisabi. To lokacin ka na farko kenan. Lokaci na biyu kuwa kashe waya zaka ka kulla ɗaki. In ba za ka iya kashewa ba, saboda kana tunani kamar wasu 'yan daloli za su shigo, kuma in ka kulle ba labari, sai ka ba wani, sai ka ba wani. Idan imaninka bai ƙarfin da za ka kashe ba, cewa ko ka kashe in Allah ya rubuta za su zo, za su zo, sai ka ba wani wakili amintaccenka ko ɗanka, sai ka ce masa akwai wasu mutane muna harka da su, za su iya kira na, amma ni ina da uzuri babba, ka riƙe duk wanda ya kira ka amsa, ka ce kira ni lokaci kaza. Sai ka shiga ɗaki ka kulle, awa ɗaya za ka ba Allah, awa ɗaya. Shi ma wancan hisabin da za ka yi kanka awa ɗaya, kana da lokaci kana kallo, awa ɗaya na cika shi kenan sai ka buɗe ka fito. Shi ma Allah ka ba shi lokaci awa guda. In lokacin nafila ne ka fara da nafila tukuna, dama da alolarka, ka ɗan karanta ko da wasu ayoyi ne ko wasu surori, sannan ka yi ambace shi, ka tsarkake zatinsa, ka yi munajati da shi, ka riƙa ganawa da shi awa guda. Za ka ce Allah wannan lokacin naka ne, ba iyayena a ciki, ba iyalaina, dukiyata ma na batta a waje, sai yadda kai da ita. Yanzu Allah gani, Allah ba abin da nake so in ba kai ba, Allah na yadda da kai, Allah na amince da kai, Allah kai wannan awa guda. To idan ka fito lokacinka na uku kuma ana so ka ba mutanen kirki, abokanka, ‘yan uwanka, allazina yubassirunaka bi uyubi nafsika wa yadullunaka ala rabbika, waɗanda suke nuna maka aibin kanka. Ka sa akwai mutane da yawa a wannan zamanin ana mu'amala da su, abokai ne ba ‘yan uwa ba ne na Allah. Amma za ka ji mutane, mutum ya ce ai ‘yan uwana ne na Allah. Ɗan uwanka na Allah ba zai iya zagin ka ba, ɗan uwanka na Allah. Saboda haka a wannan zamanin da yawa mutanen da ake tunani wai 'yan ɗariƙa ko 'yan faila, ka aje su a matsayin abokai, kar ka sa su, za su yaudare ka kawai. Kar ka ce wa 'yan uwanka ne har ta kai za ka iya gaya musu sirrinka ko a'a. Ka zama mutum mai hankali. Ɗan uwanka na Allah idan ya ji wani mugun abu a kanka, to zai ji ciwo a zuciyarsa kuma zai gaya maka. Zai ce wai wane me yake faruwa ne? Wallahi an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce me gaskiya wannan magana? Ya ce a ina ka ji wannan zance? Wane ne ya zo ya gaya mana? Wane ne ya zo ya ce wai kai kaza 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 kaza? Ce wallahi ƙarya yake. Kaji kaji yadda watakila wani abu ne ya faru, sai shi wancan bai ji daɗin abin ba, sai ya je ya nemi wasu mutanen kirki, sai ya je ya canza abin. To idan har suka yadda, abokai ne ba 'yan uwa ba ne. 'Yan uwanka na Allah su ne abin da ya dame ka ya dame su, abin da ya faranta maka ya faranta musu, abin da zai cuce ka su ma ya cuce su. Waɗanda idan suka ganka za su yi murna da kai, sannan in kana na abu mara kyau za su gaya maka cewa ne da ka kiyaye sigarin nan ka daina sha. Me yasa? Shekaran jiya muna zaune wani ma muna ji ba wai sigari ya ce shi wiwi ma ya ce kana sha ba, kuma laifinka ne. Da baka sha sigari ba za a ce ka sha wiwi ba. In baka bari ba gobe giya za a ce ka sha. So ka bari. Kaga tarayyar mu ta Allah ce. Wannan ba zai cuce ka ba a cikin lamarin Allah, amma wannan ba sifofin mutanen Allah ba. Ka bar wannan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To sai ya ji ko da yaushe ba za su gaji ba suna gaya mai gaskiya. In suka ji mummunan abu za su gaya masa. Amma a yanzu zamaninmu fa idan aka ji labarin ka kyakkyawa sai a yi shuru a makanci. Kuma ka ce ‘yan uwanka, ɗan uwanka ya ga alkhairinka ya makance, ya ji labarin alkhairinka ya kurumce, bakinsa kuma ya bebance daga ya faɗi alherinka, amma ya ji jita-jita mummuna a kanka idansa ya buɗe. Waɗannan za ka riga a kai ma ka zama mai wayo mai hankali, ka dinga tafiya da su yadda suke tafiya da kai. Kar ka kuskura ka shige cikin haske ka ɓace ba wanda ya sani. In sun yi dariya ka yi dariya, in an yi kuka ka fashe da kuka. Ka gani ko? In suka yi ihu kai ƙara. In suka nuna baƙin abu suka ce baƙi, in suka nuna farin abu suka ce baƙi, ka ce wuluk.
Wannan shine gaskiyar zance. A cikin Allah kuma kana wuta, saboda koda ta kwaɓe ka kafu, za ka iya faɗa kowane iri. Ka tafi da mutane. Duk mutumin da bai son ya ji alherinka amma yana so ya ji sharrinka, to ka tafi da shi yadda yake so. Kar ka taɓa nuna wai kai kaza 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 kaza. A'a. Amma ka san ka zama ala basirati. In za ka yi mu'amala da mutane, ka zama kana da ɗamara, kana da shiri, kana da kowane irin makami, kana tafiya. In suka fahimci cewa wannan fa ya fahimci mu, bari mu far masa, ka riga ka gama shiri. Za su ga wani irin yaƙin da tunaninsu bai taɓa ba su akwai wani jarumi da zai iya wannan ba. Haka ake. Kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta ibada, kai ta ibada, kuma a waje kana tafiya kamar wawa. Mutane suna mai da kai wawa. Kana zuwa ana kana tafiya ai zage ka, ai ta maganganu ƙanana ƙanana ƙanana, da ka zo kuma ai dariya, ka nuna baka san komai ba. To wannan shine lokacin ka na uku. Lokaci na huɗu kuma ana so wannan naka ne, lokacin da za abinci, ka yi bacci, ka huta, a lokacin iyalinka. Lokaci na uku shine lokacin da za ka ba iyalinka. Shine za ka zo ka duba karatun yara, ƙananan yaranka, ka duba tarbiyyarsu, ka yi fira da su, ka gane irin ladabinsu, ka ci abinci da su, ka ga waye zai sa hannun hagu, yaya yanayin ladabinsu, ya ka riƙa lura da wannan da kyau, saboda ka ba su tarbiyya mai kyau. Su kuma ka ji yaya abubuwa, me yake tafiya, me babu a gida, menene ake buƙata, ka ba su haƙoƙinsu na aure. To sannan lokacin ƙarshe shine lokacinka, sai kai ma ka yi amfani da shi kuma ka ba mutanen kirki rabi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin alihi ashabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram